Makarantar Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'ati da ke ƙaramar hukumar Mani ta gudanar da bikin harar Alkur'ani mai girma ga ɗalibanta, tare da ƙaddamar da ƙudurori da kuma neman taimako domin samawa makarantar gurin zama na dindindin tare da gina azuzuwan karatu. Da yake gabatar da jawabi a gurin taron, shugaban makarantar Malam Sanusi Tukur ya ce ɗalibai 17 ne suka samu nasarar hadar Alkur'ani mai girma da kuma sauran littattafai na tarbiyyar addinin Islama. Mai girma Durbin Katsina, Hakimin Mani, Alhaji Umar Babani Isa, ya yaba wa shugabannin gudanarwar wannan makaranta bisa jajircewarsu domin ganin an samar da al'umma ta gari a ƙaramar hukumar Mani, jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya. Tun farko da yake jawabi, Malam Aminu Usman Katsina ya yi kira ga al'umma game da tarin fa'idojin da ke tattare da tallafawa harkokin ilimi. Da take magantuwa a wajen taron, uwar marayu Hajiya Yaha Abdulrahman Mani ta bayar da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Har ila yau dai Hajiya Yaha ta kuma miƙa gudunmuwar kuɗi naira 50,000 a madadin Hajiya Jamila Audu Mani. Khadimul Islama Alhaji Magaji Dauda Mani ya sayawa makarantar fili akan kuɗi naira 200,000, tare da jinjinawa sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar ta Mani bisa irin sadaukarwar da suke bayarwa wajen ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar. Injiniya Alhaji Murtala Mani, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ibrahim Ana, ya yi alƙawarin gina ɗakin karatu mai ɗauke da azuzuwa biyu, yayin da shi kuma Alhaji Ibrahim Anan ya bayar da gudunmuwar buhun siminti guda biyar. Haka kuma Alhaji Gide Bagiwa ya bayar da gudunmuwar zunzurutun kuɗi har naira 500,000, yayin da Alhaji Hussein Yusuf Macika ya bayar da tallafin naira 100,000 don samun sauƙi gurin ginin wannan makaranta. Maryam Mansur, ɗaya daga cikin ɗaliban da makarantar ta yaye, ta kuma yi godiya da nuna farin cikinta da wannan rana. Kawo yanzu dai makarantar ta samu gudunmuwar kuɗi naira 1,067,350, tare da filin da za a gina makarantar da kuma bulon siminti ƙwaya 500 da kuma jakar siminti biyar. A ƙarshe, shugaban makarantar ta Ihya Sunna, Malam Sanusi Tukur, ya yi godiya.